Sana'an kwalliya sana'a ce wacce ke da matukar mahimmanci, musamman ga 'ya'ya mata. Shi yasa idan kuna bibiye da mu a cikin wannan sashin na Gani da Ido cikin shirin Gari Ya Waye, sashin nan da ke zaburar da matasa, 'yan mata, zaurawa, matan aure, ka yadda masu bukata ta musamman su rungumi sana'a domin su zama masu dogaro da kawunansu. A satin da ya gabata mun zanta da wata 'yar budurwa mai sana'an kunshi da kitso. To a wannan karan kuma sashin ya yi kicibus da wasu 'yan mata masu sana'an kwalliya. Ita dai Malama Maimuna Musa Sa'id 'yar budurwa ce wacce ta kwashe shekaru tana sana'an kwalliya, inda take koyar da 'yan uwanta 'yan mata a gida domin su dogara da kansu. Ta shaida wa sashin Gani da Ido muhimmancin sana'ar tare da irin ci gaban da ta samu da kuma dalilan da yasa take koyar da 'yan uwanta 'yan mata sana'a a gida. Ga yadda zantawar tamu da ita ta kasance.
Me kike a nan, Malama Maimuna?
Sana'ar kwalliya a cikin gida.
Ya aka yi kika koya?
Saboda ra'ayina ne, passion ɗina, sai ya sa har nake, amma gaskiya ban taɓa shiga wani wuri a sunan na koya ba.
Yaya aka yi, duba da cewa baki koya ba ke kanki, amma gashi kina yi?
To, nake da ra'ayin hakan. So da na saya instruments ɗina, kayan aiki, so sai na bi media na ga yadda ake amfani da su. To zan iya cewa a nan ne na samu experience ɗin nawa.
Kina nufin a social media kika koyi wannan makeup ɗin naki?
Gaskiya kuwa, a social media na koya.
Ya aka yi kika samu kuɗin da kika sayi wa'annan kayayyakin aiki?
Iyayena sun mara min baya, zan ce su ne ma 90% akan ra'ayin nawa da har ya kai ga da kuɗi da sauran abubuwa.
In mutum zai shiga sana'ar makeup, me da me ya kamata ya fara tanada kafin ya shiga?
Eto, ya kamata ka tanaji abubuwan da za ka yi amfani da shi, kamar su palette, powder palette kenan, akwai su eyeshadow palette, setting powder, setting spray, su concealer, set of brushes da sauran abubuwa.
Shi wannan makeup ɗin kuna da shi kamar kala nawa?
Kala uku ne: the bridal makeup, casual da regular.
Yaya suke su wa'annan?
Bridal makeup shine na amare kenan, casual kuma shine na sauran mutane kamar 'yan mata in mutum zai je biki, regular kuma shine wanda zaka yi ka zauna a gida.
Bayan makeup ɗin akwai wasu abubuwan da ke?
Eh, da dilkin amare da birthday cakes da kitso.
Kina da miji ne?
A'a, ban taba aure ba.
Kin kai shekara nawa da fara wannan sana'a?
Akalla dai yanzu shekara 7 zuwa 8.
Wa'annan da na gansu a kewaye da su, su kanninki ne koko ya abin yake?
Ɗalibai na ne, kuma banda su ma akwai waɗanda na yaye.
Kina nufin wa'annan dukansu ɗalibanki ne?
Eh, ɗalibai na ne.
Daga fara sana'ar zuwa yanzu kin yaye kamar mutum nawa?
Eh to, na yaye kamar set uku.
Wani matakai ne ake bi kafin mutum ya shigo wannan?
Akwai registration, sannan za a ba mutum list ɗin abubuwan da zai saya. Tunda yanzu season ne na biki gaskiya, amare ma, 'yan matan amarya duka.
A matsayinki na 'yar budurwa, me za ki iya faɗa ma irin wannan matan akan mahimmancin sana'a?
Gaskiya kan shawara zan ba su, saboda sana'a yana da mahimmanci a rayuwarmu, saboda ba sai ka jira ba. Duk da ni ina gaban iyayena, wani abun ma ba sai na jira sun yi min ba, duk da na san ba su rasa ba kuma ba su ga zangin haka ba. A gaskiya duk wanda ya ce yana jira wani ya mai, gaskiya sai ka fuskanci wulakanci daban-daban.
Akwai ƙalubalen da kika fuskanta daga lokacin da kika fara sana'ar zuwa yanzu?
Sosai kuwa, da na jin daɗi da na wanda ba na jin daɗi ba. Tunda in har kana mu'amala da mutane, dama dole kowa da irin halin shi, za ka samu abubuwa daban-daban da na ɓacin rai. Kuma gaskiya ƙalubalen da na samu su ɓata min rai sosai har ban son ina ta.
Yaya kike ji yanzu daga ki kai tsaye a cikin wannan tasha ta DITV?
So gaskiya abin farin ciki ne gaskiya, kuma ina godiya ga DITV. Kuma a gaskiya always ni fans ɗin DITV ne, always, both the radio da TV, always ina kallon su. Kuma ina godiya sosai, Allah ya ƙara ɗaukaka su, Allah ya saka da alkhairi.
Daga bisani muka ji ta bakin wasu daga cikin jajirtattun matan da suka tsaya suke koyon sana'ar kwalliyan domin su dogara da kansu.
Sunana Hafsat Umar Adam. Na koyi sana'a ne saboda zaman banza bai da amfani. Kuma yadda yanzu rayuwar da muka shiga yanzu, komai ka ce a maka za ka sha wuya a rayuwar nan. Ko kana gidanku, balle ka fita waje kuma. Dole ka dinga dogaro da kanka, ka koyi wasu sana'a.
Kuma kina ganin ko da a ce aure kika yi, za ki iya ɗan tallafa wa mijinki da wannan sana'a?
Insha Allah.
Sunana Firdausu Muhammad. Na zo ne gurin koyon kwalliya da ɗauri.
To kin iya?
Eh, na iya abin da ba za a rasa ba, gaskiya na iya. Gaskiya ina son na yi kwalliya kuma ina so na yi wa mutane ya zama sana'a na. Masu kwalliya suna burge ni, shi yasa.
Kai za ki iya taimakon mijinki da wannan sana'a ko gidan aurenki?
In Allah ya yarda.
Eh, to wannan babban ƙalubale ne ga sauran 'yan mata a gida masu jiran sai samari sun ba su na kashewa. Da fatan za ku yi koyi da waɗannan 'yan matan, kuma ku rungumi sana'a domin kuma ku tsira da mutuncin kanku. Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji, DITV Gari Ya Waye.